أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah maɗaukakin sarki godiya wanda ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka na Alfurqan da yake a Randelit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, wanda ya daidai da 16 da watan 10, shekarar hijira 1444, wanda ya muwafaka da 6 da watan 5, shekara ta 2023. Wannan majalisin da muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma, muna a cikin Suratul Baqara, aya ta 246. Wannan shine majalisinmu na 51 a cikin wannan sura mai albarka. Kamar yadda muke jaddadawa a kowace rana ta Lahadi, ana iya kama wannan tafsirin a gidan rediyon Murya Adar a wannan gari na Tawa, wanda ake kama sa 99.5. Waɗanda suka ɗauki ɗawainiyar wannan aiki na alkhairin, Allah ya sanya ma dukiyarsu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi, da wanda suka ɗauki nauyin abubuwa daban-daban, su ma Allah ya sanya ma dukiyarsu albarka, Allah ya saka da alkhairi. ‘Yan uwa, muna ga watan Shawwal yana tafiya, yau fa ya kai 16. Hadisi kuma ya tabbata daga Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu a cikin Sahih Muslim, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda yayi azumin watan Ramadan kuma ya bibiye shi da kwanaki guda 6 na watan Shawwal, to zai kasance zai samu lada kamar yayi azumin shekara. Kenan dai akwai sauran kwanaki, kusan kwana 14 suka rage ko 13. Matasa, mu kama jiki, mu tashi tsaye, maza da mata. Wanda bai fara ba ya fara, zai samu lokaci ya ida insha Allah. Wanda kuma ya fara ya ida, wanda kuma ya kare deja, to shi kuma ya ci gaba da addu'a ta Allah ya karɓa masa. Waɗannan kwanakin guda 6 da ake a wannan wata, lalle hadisi ya tabbata daga fiyayyen halitta. Kuma wannan hadisi da ya tabbata yana nuna kwaɗai na mutum ya kasance yana yin azumi, ba wai sai a watan Ramadan ba kaɗai zai yi wannan azumuka. Kuma mu matasa mun yi kowa samu wannan dama ta wannan garaɓasa mu azumci waɗannan azumuka. Mu da muke ga muna da jini ga jikinmu ko kuma muna da lahiya, waɗansu Ramadan ma ba za su iya ba. To kai da kana iya Ramadan duka, kina iya Ramadan duka, ko kuma ki ɗauki wasu daga cikinsa, to mu kasance cikin waɗanda za su azumci waɗannan kwanakin. Sannan kuma ba dole sai ka jera ba, ka yi guda shidda a jere, kana iya ka jera ka yi biyu biyu, za ka iya samun lokacin da za ka ida. Azumi ɗa shida ne, ba su da wahala. Idan ka ɗauka gobe daban da gobe da jibi, ka huta kwana 2 kuma ka ci gaba, za ka samu dai waɗannan kwana 14 ko 13 da suka rage, kai ma ka samu ka yi guda shidda. Ga a samu kama kai waɗannan azumin ba guda shidda na wannan wata mai albarka, don ka samu wannan lada da falala da ake samu. Kamar yadda muka ce, ba dole sai an jera ba, kana iya kararraba. Sannan kuma magana mahi inganci akan wanda ake biya wannan azumi na Ramadan da ya wuce, ba laihi, suna iya su yi waɗannan sitta Shawwal, daga baya kuma sai su rama Ramadan kin da ake biyar su. An dai samu waɗansu da suka ce wannan wata na Shawwal ba za a yi azumi guda shida cikinsa ba, musamman idan ana biyar ka watan Ramadan kin da baka yi ba wasu kwanaki. Wannan malamai sun raunata wannan magana da hadisin da Aisha radiyallahu anha take cewa ana biya ta azumin Ramadan, ban samu na rama sa sai kusan watan azumin ma ya kusa zawwa. Wannan bai yana nuna maka Aisha tana iya tayi wannan watan Shawwal, sannan kuma tana iya tayi wasu azumuka na daban irin Arfa da sauransu. Idan kaga ramkon da ake biyarka kwana 5 ko 6 ko 4 ko 3 wanda ake biyarki dan baki ɗauka ba na Ramadan saboda wasu dalilai irin na haila ko kuma na rashin lahiya, bai hana wannan watan na Shawwal ke azumi ki guda 6, daga baya sai kirama wanda ake biyarki ko kuma karama wanda ake biyarka, babu laihi game da haka. Sannan wannan azumin na Shawwal kuma har yanzu a baya da alaka da cewa ba za ka ɗauke shi ba ran Juma'a ko ran Asabar ko ran Lahadi.
Da akwai wanda suke cewa ba a ɗauka azumi ran Juma'a saboda an ce ba za a ɗauka Juma'a ba, sai dai a haɗa Asabar da Juma'a ko kuma Alhamis da Juma'a. Wannan kuskure na. Irin waɗannan azumuka da ake ba da dama a yi su, to su ba a ƙayyada musu lokaci ba. Duk lokacin da ka samu dama cikin wannan wata, ko wace rana ce ka samu dama, za ka iya ka ɗauka. Wancan umumi da aka zo, to wannan tahsisi wancan umumin ne na waɗancan hadisai. Yadda ka sa azumin Arfa ya zo, ko wace rana ya zo to za ka yi shi. Kai abin da kai wa azumin Arfa, to shi ma abin da kai wannan azumi ne na sitta Shawwal. In ran Juma'a ka iya ɗauka, ɗauki ɗaya. In ran Alhamis ka iya ɗauka, ɗauki ɗaya. In ran kasuwa ka iya ɗauka, ɗauki ɗaya. Har dai a yi tashi da cikin wannan wata. Kenan ba dole ba sai ka ce wata rana ta daban ba za ka yi ba, dole sai wata. A'a, ko wace ka samu dama za ka yi, in dai a cikin wannan wata na. An gane ko? Allah ya ba mu ikon yin waɗannan azumuka masu albarka. Ina ga wanda suke gabana dai, ina ga duk gaba ɗaya mun kare wannan sitta Shawwal, sai dai mu ta zaburar da ƴan uwa su tashi su yi, saboda mu kasance dallu alal khairi ka fa'ili. Idan ka tuna ma mutum ya ɗauka, to zaka samu kai ma wannan lada. Mu ta tuna ma jama'a, na san dai mu dukan mun yi mun kakkare. Allah ya karɓa mana azumukan mu wanda muka yi, da kuma waɗannan sitta Shawwal da sauran ma azumuka da ayyuka na alkhairi da muke gabatarwa. Allah madaukakin sarki yake cewa: alam tara ilal ladina kharaju min diyarihim.
أعوذ بالله من
Allah yake cewa: alam tara ilal ladina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadar al maut. Shin baka kai duba ka gani, ka lura ka gani zuwa ga waɗanda suka fita daga gidaddajen su, wa hum ulufun, alhali kasancewa su suna su dubbai, hadar al maut, dan jin tsoron mutuwa? Fa qala lahumullahu mutu thumma ahyahum. Allah madaukakin sarki ya ce da su, ku mutu gabaki ɗaya, sannan kuma Allah ya tada su. Wasu malamai suka ce ta hanyar yin addu'a da wani annabin su ya biyo a wannan wurin, ya gansu kwakwanta sun mutu, yayi addu'a, Allah ya tayar da su. Inna Allah, lalle Allah, ladu fadlin ala nas, ma'abuci falala ne ga mutane, walakinna aksaran nas la yashkurun, sai dai mahi yawan mutane ba su godiya akan ni'imar da Allah ya musu, ‘yan kaɗan ne suke godiya. Allah ce: wa qatilu fi sabilillah, ku yi yaƙi wajen ɗaukakar da kalmar Allah, wa alamu, sannan kuma ku sani, annallaha, cewa Allah, sami'un, mai ji ne da duk abun da bayu suke aikatawa, alimun, sannan masani ne akan duk abun da suke aikatawa. Allah ya ce: man dallazi, wane ne wanda yuqridullaha qardan hasanan, zai baiwa Allah ramce ramce mai kyau, fa yudaifahu lahu adafan kasira, Allah sai ya lullumka masa wannan abun da ya ba da linkin balinkin. Wallahu yaqbidu wa yabsut, Allah shi yake bayarwa, sannan kuma shi yake kame arziki, shi yake yalwantar da arziki kuma yake kamawa, wa ilaihi turja'un, kuma gare sa komi zai komawa. Wannan aya mun fara tafsirin ta a sati da ya gabata, cewa Allah madaukakin sarki bayan ya ambaci jihadi, ya ce a yi yaƙi wajen ɗaukakar da kalmar Allah, sannan kuma Allah ya kawo cewa man dallazi yuqridullaha qardan hasana, wane ne zai bai wa Allah ramce-ramce mai kyau? An ambaci wannan zance ne mai kyau, inji Ibn al-Qayyim a cikin nasa tafsiri. Ramce bai kasancewa mai kyau sai in ya cikin sharuɗa guda uku. Muka ce na farko, sanadiyar wannan ayar ta sabka, ɗaya daga cikin sahabba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Dahda, ya ce Allah ya ce a bashi ramce. Manzo Allah ya ce eh, Allah ya ce a bashi ramce. Ce to na ba da gonar tawa da iyali na suke ciki da mamata, na baiwa Allah ramcanta a nan duniya, Allah ya bani irin ta a aljanna. Ya zo ya gaya ma masa abin da ya faru, ta ce Allah maka albarka, madalla da wannan ramcen da ka ba da, madalla da abin da zaka samu na aljanna. To wannan Ibn al-Qayyim sai yake cewa a cikin nasa tafsiri, kar da ba zai kasance hasan ba, kenan abun da zaka baiwa Allah, ramcen da zaka baiwa Allah ba zai kasance ramce ba mai kyau sai ya cike sharuɗa guda uku. Yace sharaɗi na farko ya kasance wannan dukiya ce ta halal. Idan mutum ya ba da ma Allah ramce, yayin sadaka da dukiya wadda take ta haramun ce, to wannan karkin ba hasan ne ba, ya kasa sharaɗi ɗaya. Kar da ya kasance hasan shine dukiya ta halal, ko ka yi aiki da hannunka ko ka yi aiki da jikinka ka samo kuɗi na halal, ka ba da Allah wannan ramce mai kyau, ka ba da sadaka, to wannan ƙarda ya kasance ya cika sharaɗi na farko. Ko kuma ka yi wani aiki a biya ka, to wannan shi ma in ka ba wa Allah, to ka ba da ramce mai kyau. Sharaɗi na farko kenan, dukiya ta kasance ta halal, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa Tayyiban. Allah mai tsarki na baiwa, bai karɓa sai mai tsarki. In ka ba da dukiya ta haram, duk abin da ka ba da in dai dukiyar haram ce, to Allah ba zai karɓa ba, Allah baya so. Sannan kuma sharadi na biyu, mutum ya inji Ibn al-Qayyim yake cewa mutum ya fitar da wannan dukiyar tasa ya baiwa Allah ramce mai kyau, to ya kasance yayi ne dan Allah, ba yayi ba dan riya, ba yayi ba dan a ce yana da wadata, ba yayi ba dan komi, kawai yayi ne saboda Allah. To wannan shine sharadi na biyu. Sharadi na uku ya ce gai ya kasance yayi ma wanda ya baiwa wannan dukiya gori, a ce ka masa gori. Aka ce cikin ayoyin da za mu gani gaba, wannan abun da ake yi na gori to baya da kyau, za mu gani a gaba kaɗan kenan. Wannan su ne sharaɗi guda uku kan dan da ya kasance hasan. Sharaɗi na farko, da dukiya ta halal. Sharaɗi na biyu, ka ba da dan Allah. Sharaɗi na uku kuma, gakkama wanda ka ba wannan dukiyar gauri. To wannan abun idan ka yi shi, to Allah shine yake cewa fayudaifuhu lahu adhafan kasira. Allah zai lullumka maka wannan dukiyar da ka ba da limki mai ɗan kare yawa. Wasu malamai sun tafi zuwa haddada wannan adadin da za a lullumka ma wannan dukiyar da ya ba da ya baiwa Allah ramce, suka ce shine limki 400,000, wasu suka ce fiye da haka. Allah dai ya ce addu'afan kasira, lumki mai yawa, ko ma nawa ne Allah ya san sa, to Allah zai limka maka wannan abun da ka ba da dan Allah, dan ɗaukakar da addinin Allah, dan ganin cewa addinin musulunci yayi gaba. Sannan Allah yake cewa wallahu yaqbidu wa yabsut. Allah shine yake bayarwa, sannan kuma shine yake kamewa. Wannan malamai suka ce umumi ne a cikin dukkan komi, duk abun da kaga ka samu, duk abun da kaga ka ba da, to Allah ne ya baka shi, ganin dama Allah ne ka same sa. Dan ka ce kawai dan kana kaina Allah ya baka dukiya ko wadata ko ilimi kai na Ƙaruna. Ai Ƙaruna cewa inna ma utituhu ala ilmin indi, ya ce ilimin mu na ya samu ka samu wannan dukiya saboda mun iya economy. To kaga wannan Allah ya karyata shi, yake cewa waɗanda suka wuce sun hika dukiya, sun hika komi, amma bata wadatar da su komi ba. To wannan yake nuna cewa duk abin da ka samu kai ma Allah godiya, sai Allah ya ƙara maka. Wa yamsuk, kuma Allah shine yake riƙewa, Allah yake riƙewa, ya kabu da yake kamewa, ya suke yalwatawa. Duk wanda kaga an riƙe ma ba a basa wadata ba, to wannan Allah ya yana cikin hikimarsa. Kuma wannan da kaka ga an ba, ba dai yayi kowa ba, kai da ba a baka ba, kai ma ba dan kai kowa kaskanci na ba. Wani kana ga yana zawwa tafsiri, amma da ya zama millionaire da kyar a gan shi nan, bai da wuri nan, sai kaga kuma ya koma ana yan daga hannu a cikin WhatsApp ko malam. To kaga wannan abun Allah yana daidaita kowa ne. Allah ma yake ta laula ayyakuna nasu ummatan wahida laj'alna liman yakfuru birrahman libuyutihim suqufan min fidda wa ma'arij 'alayha yadhharun. Da ba dan mutane ga su koma duka ɗai ba, Allah ya ce da duk wanda ya kafirce mu Allah zai kasance ya samu gida na zinariya, na diamond, na azurfa, kuma soraye. To kaga inda haka ne abun duk wanda ya kafirce zai samu. Wani ya aita bare dan dana iya samu daga baya kuma wata kunu min ba'di qauman salihin. To kaga wannan abun, to sai Allah ya tsara komi, yana badawa kuma yana riƙewa ga wanda ya so da wanda ya ga dama. Sannan kuma wannan sakamakon da mutum zai samu idan ya ba da qardun hasan zai iya kai shi ma da aljanna. Allah ya ce walaqad akazna misaqa bani Isra'il wa ba'asna ilayhim wa ba'athna minhum sanai ashara naqiba wa qala Allahu inni ma'akum la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum bi rusuli wa azzartumuhu wa aqradtumullaha qardan hasana. Sai aka ce law kaffaranna ankum sayyi'atikum wa la udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Kaga za a gafarta maka zunubai, sannan kuma a sanya ka aljanna idan ka yi ni daga cikin abubuwan da zaka yi. Sai aka ce wa qaradtumullaha qardan hasana, nan kun man dalladhi yuqridullaha qardan hasana. Kaga duka abu guda ne. Idan ka baiwa Allah ramce ramce mai kyau, to abun da zaka samu na farko ga addu'afan kasira nan da aka ce a lahira, sannan kuma nan duniya ga gafarar zunubi, sannan kuma a lahira ga kuma aljanna. Abubuwa guda nawa? Guda uku. Wannan in kun duba sharadin da Ibn al-Qayyim ya kawo guda uku, duk kowane ɗaya yana koma ne da wannan: gafarar zunubi, shiga aljanna a lahira, da kuma mi ga gafarar zunubi, ga shiga aljanna, ga addu'afan kasira. Nan kuma ya ce kayi mi ka ba da na halal, Kai dan Allah, sannan kuma ga kai gori. Kaga duk uku wanga suna koma ne aka haka. Allah ya ba mu iko. Allah ya ce wa ilaihi turja'un, gare shi ne komi zai koma da kowa, komi da komi zai koma ne a wurin Allah. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika bil jalali wal ikram. Allah ya sa mu dace. Daga nan kuma sai Allah yake cewa alam tara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم، والله عليم بالظالمين.
Na'am, Allah ya ce alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa, sannan kuma ka yi duba ka lura baka ga waɗansu mutane mayya-mayyan mutane ba min bani Isra'ila, daga bani Isra'il, min ba'di Musa, bayan wucewar Annabi Musa alaihi salam. Idh qalu li nabiyyin lahum, yayin da suka yi tawaga suka zo wajen annabin su suka ce da shi ib'as lana malikan, ka sanya muna wani mai mulki, wani sarki, nuqatil fi sabilillah, saboda mu tai mu yi aiki mu yi jihadi saboda ɗaukakar da karmar Allah. Qala, manzan ya ce da su hal asaitum, shin za ku iya, in kutiba alaikumul qitalu, idan an rubuta muku yaƙi an wajauta muku shi, Allah tuqatilu, za ku iya fita wannan yaƙin? Qalu, sai suka ce wa malana Allah yuqatila fi sabilillah, to mi zai sa mu kasa fita wajen dokakar da karmar Allah? Wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina, an fitar da mu daga gidaddajin mu da kuma ɗiyan mu, duk an fitar da mu. Falamma kutiba alaihimul qitalu, Allah ya ce nan fatake aka wajabta musu fita wannan yaƙi, tawallau, sai suka juya baya, illa qalilan minhum, sai ɗan kaɗan daga cikin su. Wallahu alimun bizzalimin, Allah madaukakin sarki shine masani game da waɗanda suke azzalumai. Wannan aya kan wura ta gabace ta ta fara da alamtara, ita ma wannan alamtara kamar yadda wancan karo aka ambata a cikin Imam Zamakhshari ya ce idan wannan aya ta zo ta alamtara tana nuna gani ne wanda yake gani na zuciya, wanda ake gaya maka wani abu wanda yake mai ban mamaki, saboda idan wannan alam tana ta'addi ne da tara, duk inda ta zo a Qur'ani wuri 31, ta faro a nan bakar aya wadda ta gabata kuma ta kare alam tara kai fa'ala rabbuka. Wannan yake nuna wani abu na mai ban mamaki wanda ya faru, kuma dan ka lura ka ɗauki izina ka ɗauki darussa a cikin shi sa aka fara da irin haka. Allah ce alam tara ilal mala'i, baka yi duba baka gani zuwa ga almala. Mala su ne mutane mayya a cikin mutane. A cikin mutane akwai manyan mutane, masu anguwa, masu gari, masu ji a faɗa, masu kuɗi, masu ilimi, wannan su ne almala'u. To waɗannan mala'u su ake zance. Imamu Sa'idi yake cewa an kirayi mala'u da mala'u ne saboda su ne asharafu war ru'sa, saboda su ne manyan wuri, saboda kuɗinsu ko iliminsu ko kuma mulkinsu. Sannan an keɓance su ne da ambato saboda waɗannan almala'u su ne idan suka zartar da abu ya zartu, kai wanda ba mala'u ba sai dai ka bi, in kana so ka bi, in kana so ka bi, mala'u dai sun ce kaza. Kisa duk cikin kissar Fir'auna za mu ta gani sai aka ce ma qalal mala'u, qalal mala'u, mala'u sun ce. Ko kissa annabawa zaka ji an ce qalal mala'u, ba a zancan wanda ba mala'u ba, saboda su mala'u Imamu sai da ya ce abin da suka ce shine za a yi, to wannan shine za a yi, sai dai kowa kowa ya bi su. Allah yake cewa Alam tara ilal mala'i, shin ba kai duba ba kaga zuwa ga waɗanda suke almala'u, mayya na cikin mutane, min ba'd Musa, bayan wuce, min bani Isra'ila, daga bani Isra'il, min ba'd Musa, bayan shudewar Annabi Musa. Kun ga waɗannan mala'u an kira su ne suna cikin bani Isra'il. Bani Isra'il suna cikin ɗiyan Annabi Yaqubu da kuma duk wanda suka shigo ta wannan zuri'a tasa, gida kusan 10, 12, kuma matansu da maza. Ana iya samun mala'u a cikin maza, ana iya samun mala'u a cikin mata. Wata mace, kai namiji kana iya kai magana, ta zaka da ta yi magana kuma ta roshe duk maganar da kai, kaga ita ma ta zama mala'u, saboda tana da kuɗi ko wadata ko mulki ko kuma wani ilimi. Sannan wannan da aka ambata min bani Isra'il, kamar yadda Imam Usaimin yake cewa da an ka kalma ta bani Isra'il sai kawai ana dubin maza ne, ba a dubin mata. Su kuma mata ma sun fi hatsari a cikin ma bani Isra'il fiye da maza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa farkon fitina da ta fara bani Isra'il cikin me ta fara? Cikin mata. Cikin mata ta fara. To a bar manta da su, su ma suna taka rawa ta a zo a gani wajen lalacewa ko kuma wajen ka ci gaba. Allah ya ce min ba'di Musa, wannan lamarin ya faru ne bayan wucewa Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa tsakaninsa da Annabi Isa akwai shekaru wajen 380, 380 ke da kwai tsakanin Annabi Musa da kuma Annabi Isa. An gane ko? Sannan kuma akwai shekaru wajen 4000 zuwa 5000 tsakanin Annabi Yusuf aka ce da Annabi Musa. Ai mutanen Fir'auna ma sun yi wannan magana, walaqad ja'akum Yusufu min qabl. To wannan yana nuna annabawa kun ga silsila guda ne. Wannan mala da suka tashi, iz qalu li nabiyyin lahum, sai suka ce ma annabin su, ib'as lana malikan, a sanya muna wani mai mulki, wani sarki, nuqatil fi sabilillah, mu yi yaƙi wajen ɗaukakar da karmar Allah. Wannan mala da suka tashi a cikin gari suka ga babu wani abu da za su yi sai dai su haɗa kansu su tai su nemi mafita a wurin annabin da yake cikinsu. Malamai sun kai kawo akan wani annabi ne wannan, kuma wani labari ake son a baka. Labari yana zauwa a cikin Qur'ani dai ya zamanto izina akan abun da ya faru, ka duba ka gani, laqad kana fi qisasihim ibratan liulil albab. Ba kawai a baka labari ba dan ka ji daɗi, a saboda kai ma ka ga wani wa'azin da ke ciki na tsoro ka tsorata, ko kuma ka ga wani abu da ke cikin wannan labarin na aiki na gari kai ma ka aikata. To wannan mala da suka tashi suka so wajen annabinsu, wasu malamai suka ce shine Shamuel, wasu kuma suka ce shine Shamun, wasu kuma suka ce shine Yusha. Wannan Yusha wanda ya kasance fata ga Annabi Musa, wa iz qala Musa li fatahu, to wasu suka ce shine. Amma Ibn Atiya ya ce wannan zancen kuskure ne, saboda lura shekara 380 tsakanin Annabi Musa da wannan hadisa da ta faru ta aka yi, kuma wannan Annabi Dawud lokacin shi aka yi haka. Kaga mutum ba zai iya rayuwa tsawon shekara 380 da wani abu. An gane ko? To shi yake nuna cewa ba shine ba. Ibn Atiya bayan ya kawo wannan yake cewa duk abin da aka ambata ba shine ake so ka sani ba ga sunan annabin. Da Allah yana son ka san sunan da ya gaya maka annabin sunansa. Da ake son ka san sunan Annabi Musa sai aka ce min ba'da Musa. Da aka san ka san sunan wani annabi sai aka gai sunan shi. Amma wannan da ba a so ka san shi ba, abin da ake so ka lura ka ga abin da ya faru ciki shine ake so ka sani. To shi sa ba ambaci wannan sunan ba. To suka zo wajen wannan annabin nasu suka ce a ib'as lana malikan, a sanya muna wani shugaba, nuqatil fi sabilillah, mu tai mu yaƙi wajen ɗaukar da karmar Allah. Wannan yana nuna annabin a wancan lokacin ba shi yake gudanar da lamari ba na tafiya wurin jihadi, sai dai wani shugaba, wani sarki yake wannan. To su kuma suka tai suka nemi a yi musu wannan abun. Malamai suka ce wannan aikin da mala'u suka yi shine ya kamata mala'u su riƙa yi a kowane lokaci da zamani. Musamman Dr. Sani Umar a cikin tafsirinsa ya ambaci haka. Idan wani abu ya tashi a cikin anguwa, to a samu almala'u na wannan anguwan su tashi su kai ƙara domin wannan abun da ya tashi a shawo kansa. Amma bai yiwuwa a samu wuri babu mala'u, kowa mala'un kansa na, kowa zai iya bayani, kowa zai iya magana. Ya kasance a anguwa akwai mala'u wanda idan suka ce wane bari, to ka bari.
In suka ce wane i, to kayi. To wannan shi ya kamata a riƙa samu a anguwanni ko kuma a karce-karce ko a ƙasa ko a gari. Bai dace a ce babu wanda ake jin maganar shi ba. To ya kamata ko ina a samu mala'u. Mala'un nan kala-kala, ta yi a samu mala'u na 'yan ba da shawarwari wanda za su ba matasa shawarwari game da cewa ku yi karatu ko kuma ku tai ku nemi sana'a. Wannan mala'u, saboda cikin mala'u muka ce akwai 'yan kasuwa, akwai masu kuɗi, kowa zai yi daidai abin da ya iya. Akwai mala'u masu ilimi wanda za su ƙarfafa matasa akan su ma su yi ilimi kuma su yaɗa shi. Akwai mala'u masu mulki wanda za su iya ganin abin da bai da kyawu su sa a bari ko kuma su sa a yi. To wannan mala'u shi ya kamata a riƙa samu, saboda in babu haɗin kai ga mala'u, kowa ya jaye, to za a samu fauda, kowa zai yi magana kuma rikici zai auku. Wasu ake so malamai da masu kuɗi da masu mulki a haɗa kai da a samu a fidda wannan al'umma daga halin da ta kasance. Ko hali na fato, a ce cikin karce wanga akwai wanda mala'u ne a wurin fatawa, duk abin da ya tashi shi za a ba fatawa ya gai, in bai sani ba ya tai wajen wanda suka sani. Amma kowa ya kasance mufti, za a tambaye ka ka ba da amsa daga saman gidan rediyo ko saman mimbarinka, to ka san kuma za a yi taɓargaza da ta'adi. Allah ya sauwaƙe. To rishin mala'u shine ya kawo mana wannan abun. To a Bani Isra'il da suka abu ya kasa ci ya kawo, sai suka haɗa kansu suka je wajen wannan annabin nasu suka ce a sanya muna wani shugaba wanda zai jagoranci mu mu tai wurin yaƙi. A ƙala sai wannan mala'a, sai wannan annabin nasu ya ce, hal asaitum, shin za ku iya? Imam Zamakhshari a cikin tafsirin sa Al-Kashafa yake cewa wannan kalma ta hal asaitum ay hal qarabtum, shin ku za ku iya in kutiba alaikumul qitalu, idan an wajabta muku yaƙi, Allah tuqatilu, za ku iya tafiya wannan yaƙi? Ku kuka ce kuna san a wajabta muku yaƙi, shin in aka wajabta muku za ku iya ku tai? Qalu, sai suka ba da amsa suka ce, wa malana alla nuqatila fi sabilillah, mi zai hana mu mu tai mu yi yaƙi saboda ɗaukakar da karmar Allah? Hujja ta nawa? Ta ɗai kenan. Wa qad ukhrijna min diyarina, kuma gashi hujja ta bi, an hitar da mu daga gidaddajin mu da ƙarhi, wa abana'ina, da kuma ɗiyanmu. Hujja nawa kenan? Hujja uku suka ba da na cewa dai suna iyawa. Gashi za su yi yaƙi wurin ɗaukakar da karmar Allah, gashi kuma an fidda su a gidaddajinsu, an kore su, kuma gashi an kore ɗiyansu. To wannan yake nuna suna da hujjoji gamsassu na cewa idan aka wajabta musu yaƙi to za su iya. Duk wanda yake da waɗannan hujjojin, to idan aka wajabta mishi wani abu ta yiwu ya iya, idan zarumi na baya da tsoro. Kana ga an fidda ka da gidanka, ba wani abu da yake ma ɗan adam ciwo kamar a kore sa daga gidansa, a fidda sa, kun ba ma shi kaɗai ba, har da ɗiyansa duka aka kora. Wannan Bani Isra'il sun ga fita da shiga daban-daban, an sha korarsu a wurare daban-daban. Wannan kuma azaba ce da Allah ya musu na kaskanta saboda yadda suke saba ma Allah. Kuma idan suka nemi tuba, Allah sai shi karɓi tubansu, amma sai Allah ya sa ƙa'ida, wa in uttum uduna, idan kun sake saba kuma za mu sake sa a kore kuma a kaskanta ku. To wannan abun da suka ba da na hujjoji, sai wannan manzon nasu ya karɓa, ya ce za mu gaya ma Ubangiji, Ubangiji zai sanin yadda za su ya wajabta muku ko kuma ya bari. Allah ya ce falamma kutiba alaihimul qitalu, da aka wajabta musu wannan yaki, tawallau, sai suka juya ba suka yi tsoro, illa qalilan minhum, sai an kaɗan daga cikin su. Wannan shine hali, inzi Ibn Ashur yake cewa a kowane zamani da lokaci hali na masu baki da kuma wanda suke matsorata na zuciya. Wanda yake baya da baki baka gane shi sai an fara fito na fito na kare wani aiki, sannan zaka gane shi. Amma wanda yake cewa ai ku bar mu mun iya, sai an fara kuma kaga shi na baya. Amma kuma wanda shi bai magana ta yau ma shi na gaba. Cisa duk wani aiki da za a yi ba a gane gwarzo da zarumi sai in za a wani aiki wajen ɗaukar da kalmar Allah, ko na addini ko kuma wanda ba haka ba. To wannan shine Allah ce tawallau, kaga duka aka ce sai suka juya ba, illa qalilan minhum, sai ɗan kaɗan daga cikin su. Al'alusi yake cewa su ne waɗannan wanda ba sha ruwa ba lokacin da za a fita tafiya yaƙi, wanda za mu gani gaba kaɗan insha Allah. Kun ga an wajauta musu yaƙi, Da kuma an wajabta abu, babu zancen a soke shi. Wannan kalma ta kutiba mun karanta ta, kutiba alaikum siyam, kutiba alaikumul qisasu fil qatla, mun sha karanta, wajabci ake ne. An wajabta musu yaƙi wajen ɗaukakar da karmar Allah, wajen kare gidajensu da kuma kare ɗiyansu da aka fidda daga wannan gidajen. Allah ce illa qalilan minhum, sai ɗan kaɗan daga cikinsu. Kisa a harkar addini ba a son baki yayi yawa. Idan baki ya yawa, a ƙarshe baya ake koma. Amma idan zuciya ce ake sawa, to wannan duk abin da ya zo za a yi haƙuri a tinkari duk abin da ma zai zuwa. Allah ya sa mu dace. Allah ce wallahu alimun bizzalimin, Allah shine mafi sani game da azzalumai. Wannan sun zalunci kansu ta hanyar zauwa su ce a wajabta musu yaƙi, kun bayan an wajabta musu su juya su ki ɗoka. Wannan kaga Bani Isra'ila sun sha walwala alƙawalin da Allah ya ɗoka a kansu. Har Allah yake ce musu fa aufu bi ahadi ufu bi ahadikum, ku cika alƙawali na, nima zan cika naku. Imam Zamakhshari ya ce wannan fa'un da aka ambata cewa falamma kutiba alaihimul qitalu, aka ka fa'un ba a ce walamma ba, yana nuna wannan lokacin da suka ce a wajabta musu yaƙi ta hanyar wani shugaba, to lokacin na aka wajabta musu shi, ba a ma samu jinkiri ba, saboda fa'un tana nuna abun ya tafi jere babu jinkiri. Amma inda an ce wa amma kutiba alaihimul qitalu, to yana nuna sai da aka yi jinkiri mai yawa. Amma wannan fa'un yana nuna kai tsaye aka wajabta musu yaƙi, shi sa aka ce tawallau, sai suka juya baya sai an kaɗan. Allah ya ce shine mafi sani game da lamarin azzalumai wanda za a wajabta musu yaƙi su fita hiya ko kuma su ƙi biyayya akan wannan umarnin. Sai Allah ya ce
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم، والله يؤتي ملكه من يشاء، والله واسع عليم.
Na wa qala lahum nabiyuhum, sai wannan annabin su ya ce da su inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika, Allah ya sanya muku Talut a matsayin shugaba wanda zai jagorancin rundunar da za a tafiya wajen wannan yaƙin da kuka ce Allah ya wajabta muku. Qalu, sai suka ce anna yakunu lahul mulku alaina, ta ya za a yi Talut ya kasance shine shugaba a wurin wannan yaƙi, wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, kuma mun yi shi cancantan mu yi wannan shugabanci, walam yu'ta sa'atan min al mal, gashi baya da kodala, baya da yalwar kuɗi. Qala, wannan manzon ya ce da su inna Allaha astafahu alaikum, ba ra'ayina ne ba, Allah na ya zaba muku shi, wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism, kuma Allah ya ba sa yalwa ta ilimi da kuma ta ƙarhi. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha, ai ku sani Allah yake ba da mulkin sa ga wanda ya ga dama da wanda ya so. Wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwa ne, sannan kuma Allah masani ne na dukkan komi. Kaga wannan annabin nasu ya karɓi wannan buƙata tasu, kuma yayi addu'a, Allah madaukakin sarki ya karɓa. Kuma wannan karɓa da aka yi, mafi yawa daga cikinsu sun juya sun ƙi biyayya da wannan. Ba ma nan suka tsaya ba, wa qala lahum nabiyyun, sai wannan annabin su ya ce da su inna Allaha qad ba'asa lakum taluta malika, Allah ya zaba muku Talut ya kasance shugaba mai mulki akan ku. Wannan Talut, malamai suka ce wani bawan Allah ne wanda yake yawaita bauta Allah, wanda mammarsa ta sa masa albarka saboda yadda yake biyayya ga mammarsa. Kuma mun san in kana son ka samu albarka cikin dukkan abin da kake yi, to ka riƙa neman iyayenka suna maka addu'a, suna cewa na Allah shi maka albarka. Cir da wanda zai fifita waɗansu mutane akan iyayensa, ko da ma matarsa ce.
Uwa uwa ce, aka ce babu abin da yake marmakata. To wannan uwa ta sa aka ce ita ta ce Allah shi riƙa maka albarka, ita ce ta masa wannan addu'a har Allah ya zaɓe sa. To kaga Allah ya zaɓi mutum saboda yana ma masa biyayya, tana masa addu'a. To ka san duk abin da ya kile ma ba sai kaga kowa ba, sai ka ce mamma muna da kaza, ayi muna addu'a, da ta ce Allah ka ba ɗan ɗana nasara, kana ganin kawai sai dai ka ji an ce ka samu, ko ma menene sai ka same shi, kuma ka gwada ka gani. Allah ya ba mu iko. Wannan Talut, malamai suka ce yadda wannan zaɓen ya kasance, ya ce wanda zai fara shigowa a wannan majalisin to shine Allah ya sa ya kasance shugaba a wannan yaƙin da za a tafiya. Ana nan zamne sai wannan Talut kin ya shigo, kawai sai gashi ya shigo, ya ce to inna Allaha qad ba'asa lakum Talut malika. Allah ya zaba muku Talut a matsayin shugaba wanda zai jagorancin wannan yaƙin. To wanda baya san abu ka san zai iya bata shi ta kowace hali saboda ya ga wannan abun bai mike ba. Alu kawai sai suka buɗe baki suka ce anna yakunu lahul mulku alaina, ta za a yi ya kasance wannan shine mai mulki akan mu, wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, saboda mu mun hishi cancantan mu zamanto masu wannan shugabanci. Kaga su abin da suka duba nasabar su, saboda suna maiya, sun ga wanga shi kuma ta bakin Bahaushe ba dan kowa na ba, suna ga cewa bai cancanta ba ga mulki, shi kuma mulki Allah yake badawa. Wannan shine hujjar su na farko, saboda shi ba dan dangane ne ba, kenan bai dace ba ya kasance shugaba. Ɗaya daga cikin malaman tafsiri ya ce wannan ra'ayin shi na ya halakar da mafi yawa daga cikin garuruwa na musulmi da ma wanda ba na musulmi ba, ta nuna cewa sai ɗan suwa ne yake iya shugabanci. Wannan shi ya rikita lamura gaba ɗaya. Ɗan nan na suwa ne in ya iya, in bai iya ba shine za a sawa. Idan babansa ya mutu shi zai zauwa ya kankame kujera ko wace iri ta, ko ta malamtaka, ko ta sarauta, ko ta menene, hadda da kira. In makeri ya mutu sai a ce ɗansa zai zauwa. In da mi kuma makiɗi in ya mutu sarkin sai a ce ɗansa za a naɗa sarki. To kana ganin wannan kiɗin yanzu kamar an bari. Duk abin da za a ce ba cancanta ake dubi ba, ana dubin kai ɗan wana sannan a saka, to babu ta yadda za a wannan abun ya kai da nasara. Duk ƙasa wanda aka ce haka ne, duk masarauta, duk ma menene, za ka ga a ƙarshe abun ya ruguje. Ko ba kai ɗan masu mulki na ba na gargajiya ko ma na menene, ana iya dan ka cancanta a ce Malam Abdulkadir kai za ka kasance sarki na garin kaza saboda ka cancanta, ba dan ka gada ba. Wannan shine yafi kasancewa daidai, kuma sai ƙasashe su miƙe. Amma da an ce ana duban nasaba dan a sa mutum ko bai cancanta ba, to za a ruguza komai. Allah ya sauke. Wannan magana su ta farko kenan. Sannan kuma walam yu'ta sa'atan min al-mal, suka ce bai da yalwar dukiya, bai da kodala. Suna aza kuɗi da nasaba su ne suke sa mutum ya kasance shugaba. Su kuma kuɗi da nasaba suna taimakawa ne wajen ka kasance ka yi shugabanci da kyau, ba wai don su riƙe shugabancin ba, amma suna kama. In dai kana da kuɗi, kana da nasaba mai kyau kuma ka cancanta, to walillahi alhamdu sai a saka. In kuma baka da, to ka samu wanda suke masu kuɗi kewaye da kai da abun ya ci nasara. Kisa komi muka ce sai da kuɗi ake yi. Duk abun da kai in ba masu kuɗi masu kama, to abun zai iya ya ruguje, a rasa ma yadda za a yi. A yi nema a sai lasifika jaka 30 a rasa mai ba da. To kaga sai da a yi ta wa'azi ko ina bai ta. Allah ya sauwaƙe. To wannan suka ce walam ita sa'atan min al gashi baya da lawar dukiya. Ala wannan manzon ya ce da su inna Allah astafahu alaikum, Allah ne ya zaɓe sa akan ku. Idan ba zaɓi na ne ba, ba ra'ayi na ne ba, ba ma aboki na ne ba, Allah ya ce shine zai wannan shugabancin, to kuma shine za a naɗa. Sannan ba nan ba, wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism, Allah ya bashi yalwa ta ilimi da kuma ta ƙarhin jiki, ta kuwa. Malamai suka ce wannan su ne abubuwa guda biyu na sa shugabancin ya tafi da kyau na cancanta. Abu na farko, ya kasance shugaba mailimci, yana da ilimi sosai. Ba a son shugaba ya kasance jahili ko na karce ko na gari ko na ƙasa ko na ina na, ana son shugaba inda an ce wane shugaba na, ko da mutum biyu zaka shugabanci ya kasance, kai ko matarka zaka shugabanci ya kasance kana da ilimi. In tafi ka ilimi, kaga zaman da kare yayi kyawu. Duk abin da kaga ita ce akwai hadisin Buhari da ya ce kaza, in kaga wani abu ta ce hadisin Muslim ya ce kaza, to kai kuma kaga sai dai kai ta kallanta. In ka ce hadisi da'ifi na, ta ce haba mai gida, hadisin in ce maka yana Buhari ka ce da'ifi, kai na da'ifi ai. To kaga aiki ya samu. To ko gidanka na kasance kana da ilimi na wannan gidan naka da kake. To Allah ya ba su ilimi na iya rizgo abubuwa a lokaci ɗaya. Ana son shugaba ya kasance mai ilimi. Wannan kuma shine tarihi na shugabanni na gari da aka shayi, wanda kuma akwai irin su har a wannan zamani wanda suke da ilimi. Ba a shugaba jahili wanda bai san komai ba, sai shi ta saida ku ko kuma ya ta abin da bai dace ba. Shugaba ana sai ya kasance mai ilimi kuma yana kewaye da masu ilimi. Daga cikin sharaɗi na zama shugaba to akwai ilimi a ciki. Sannan kuma Allah ya ce wal jism, sannan kuma ga ƙarhi na iya zartarwa, yana da ƙarhi na cewa ayi ayi, yana da ƙarhi na cewa a bari a bari. Ba shugaba kenan ba na jeka jeka na yi ka, sai dai wasu ce ya a bari. Wannan ba shine shugabanci. Shugabanci kana da ilimi kuma kana da ƙarhin shugabancin da zaka ce ayi ayi, a bari a bari. Imam al-Qurtubi yake cewa waɗannan abubuwa guda biyu su ne abubuwa muhimmai wanda suke taimakawa wajen ganin cewa shugabanci ya tsaya da cinansa, ba wai nasaba ba, ba kuma kuɗi ba, kamar yadda waɗancan suka ambata. Sannan wal jisim, wasu malamai sun tafi wannan aljisim kin yana nuna ƙurciya da shugaba. Ana son a samu shugaba matashi, amma shugaban ku shekarar shi 80, to ban ga dai abin da zai iya ba. Ko irin wannan abun da za a ci a wajen brevet sportif ana dan ba da yan balo ka buga, yana iya faɗuwa ya roshe duk gaba ɗaya, ko sai an ta kama kama da shi wajen a tadda shi. To ina yake iya shugabanci? Shi ya ma shugabanci kansa na, balantana ya shugabanci wani. Ba sa a samu shugaba ɗan shekara 35, 40, 45, 50 zuwa sama, ta bai kai dai bai kai intaha ba, ya kasance ya san abin da yake zauwa ya dawo. Ina ana son shugaba ya kasance kazar-kazar, kun ba a san a ga shugaba ko wani iri na wani wanda bai dan kama jiki, wani lauka-lauka gashi nan dai haka kamar iska ya ɗauke shi. A ana son shugabanci ko wani iri na kana da ɗan kabrinka, ta yadda har tsoronka ma kaga ana iya aji. Amma wani ya ce kan bushe shi ba a yi, to a'a, ba iya bushe shi inda shugaba ya kai shugaba. Wannan shine aljisim kin da aka yi zance. Wannan aljisim kuma yana taimakawa wajen duk abin da za a yi, zaka ga shugaba ya zaka da kansa a yi. Muna ƙasashe wanda muka da labarin su wanda suke nan kinmu ko nan ma namu, shugaba kaga yana da ƙarfi, da shi ake zawa a yi shara, a yi kwasa shara, a yi wasu ayyuka na ƙarhi. Kai da ba shugaba na ma da kakka iya wannan aiki, saboda akwai zarumta, akwai ƙarhi. To wannan shine ake so ga shugabanci, ga ilimi sannan kuma ga ƙarhi. Allah ya ba mu. To idan an same su, Imam al-Qurtubi yake cewa to wannan shugabancin zai yi kyawu kuma shugabancin zai tabbata, zai kasance ya kasance irin shugabancin da za a yi, ba za a yi nadama ba, za a yi alasan barka da shi. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha, ya ce musu Allah yake ba da mulkin sa ga wanda ya ga dama. Qulillahumma malikal mulki ko tu'til mulka man tasha, Allah yake ba da mulki ga wanda ya ga dama. Dan haka wannan ma da ya kasance shugaba ba ra'ayina ne ba, Allah ne ya zaɓe sa. Wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwar falala ne, Allah ya yi muna falala, sannan kuma Allah masani ne a cikin dukkan abun da mutane suke aikatawa. Allah ya sa abun da kuke aikatawa ka ce a kawo muku shugaba, kuma aka kawo muku wannan shugaba, sannan ku kibi, ai Allah yana ganin ku. Wa qala
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Na'am, wa qala lahum nabiyuhum, sai wannan annabin su ya ce da su Inna ayata mulkihi, lalle alamar mulkin wannan Talut kin da Allah ya zaɓa muku, ay ya'tiyakum tabutu fihi sakinatun min rabbikum, za a zo muku da tabut. Tabut shine sandoki, za a zo muku da wani sandoki, fihi sakinatun min rabbikum, akwai natsuwa daga wurin ubangijinku a ciki, wa baqiyatun, da kuma sauran littattafai, mimma taraka alu Musa wa alu Harun, abunda annabi Musa da annabi Harun suka bari, tahmiluhul mala'ika, mala'iku za su zawwa ɗauke da wannan tabut. Inna fi zalika, lalle cikin wannan lamarin, la'ayatan, akwai aya abin lura, lakum, gare ku, in kuntum mu'minin, idan kun kasance mu'minai. A wannan annabin nasu ya ci gaba da yi musu ishara da cewa lalle Allah shine ya zaɓi wannan Talut ya kasance shugaba. Wa qala lahum nabiyuhum, sai wannan manzon ya ce da su, inna ayata mulkihi, lalle alamar cewa Allah ya zaɓi Talut a matsayin shugaba, ay ya'tiyakum tabutu, za a zo muku da tabut. Malamai suka ce wannan tabut shine sandoki. Wannan sandokin an saukar da shi ne daga aljanna, inji Imam al-Qurtubi a cikin Al-Jami' al-Ahkam al-Qur'an, tun daga Annabi Adam alaihi salam. Yayin da wani abu ya zo na ana son a ci nasara, to da an ga wannan tabutkin za a samu natsuwa, kuma za a tabbata sai an ci wannan nasara. Wannan tabut yana zawwa annabi zuwa annabi har zuwa ga Annabi Yaqub alaihi salam. Idan tarihi ya inganta na wannan tabut, wasu malamai suka ce wannan tabut ba sandoki ba ne ba, a'a, wani kwano ne, tas ne haka na zinariya, wanda kansa idan mutane sun lura da shi, to za su iya samun natsuwa da tabbata ta duk abin da suke su samu nasara. Malamai sun kai kawo wajen tantance me ake nihi da tabut, amma zance mahi inganci shine aka ce wannan sandoki ne. Wannan sandoki, waɗannan Bani Isra'il an ƙwace musu shi a lokacin da suke wannan magana, saboda yadda suke saba ma Allah sai aka amshe musu wannan tabut. Maƙiya suka amshe musu wannan tabut. Daga cikin sharaɗin da suka ambata na tafiya yaƙi, na a wajabta musu yaƙi, bancin za su yaƙi saboda Allah, kuma an fidda su daga gidajensu da iyalansu da ɗiyansu, to akwai nema a ƙato wannan tabut da aka amshe musu. Wannan tabut daga kakanni zuwa kakanni ake gadon shi, kuma idan an ce maka abu na gado ne, kaga ko a wannan lokacin mutane za su yi ƙoƙarin kula da shi da kyawu, kuma ƙoƙari na kula da shi don nuna cewa ai na kakanni na da iyaye, ba za a bari ba ya lalace, musamman idan abun ƙwarai na. Wannan tabutkin suna neman su ƙwato saboda an ƙwace. Saɓan Allah da suke ma Allah ya sa maƙiyansu suka gallaza musu, suka amshe wannan tabutkin. Wannan maƙiyan sun ƙwace ne saboda saɓan Allah da suke yi. Imam al-Qurtubi ya ce wannan yana nuna ashe saɓan Allah yana sababin Allah ya amshe maka wata ni'ima da ya baka. Duk wata ni'ima da kaga kana ta tinƙaho da ita, Allah yana iya ƙwace maka ita ta hanyar saba masa da kake yi. Allah ya hidda wa daga cikin masu saba masa. Wannan tabut cikin Allah ce fihi sakinatun min rabbikum, akwai natsuwa a cikin sa daga ubangijinku. A ambaci wannan natsuwa ne ta yadda idan kun ga wannan tabut za ku ce lalle wannan yaƙin za mu tabbata mu ci nasara, ta yadda iyayenmu idan suka tabbata in ga wannan tabut, to da ikon Allah su ma za su ci nasara. To wannan tabut cikin abin da aka ambata fihi sakinatun min rabbikum, akwai natsuwa cikin sa daga wajen ubangijinku. Malamai suka ce wannan natsuwa me ake nihi? Shin da ka ga wannan tabut sai ka ji ka natsu, ko kuma me ake nihi? A mafi yawan abin da aka rinjayar, musamman abin da Imam al-Qurtubi da sauran malamai suka rinjayar, shine wa baqiyatun mimma talaka alu Musa wa alu Harun, abun da yayi saura wanda aka samu ingantacce na littattafan Annabi Musa da kuma Annabi Harun a cikin wannan tabut. Kenan akwai sauran attaura a cikin wannan tabut kin. Wannan saura da aka samu, ta yadda mun san Yahuda sun cakuɗe ƙarya da gaskiya, ta yadda Allah yana gargaɗin su cewa wala talbisul haqqa bil batili, Don ku cuɗanya ƙarya da gaskiya. Wannan tabut kin, abun da ke ciki shine mafi yawa daga cikin abun da aka baiwa Annabi Musa na Attaura da Annabi Harun, wanda aka ce lokacin da Annabi Musa ya ji labarin cewa Bani Isra'il sun koma bauta ma ɗan maraƙi, Allah ya ce wa alƙal alwaha, sai ya yada waɗannan alluna na Attaura wanda ma sauran a nan suka kare. To wannan alluna akwai su a cikin wannan tabut, kuma mun san wannan alluna an ambaci cewa waktabna lahu fil alwahi min kulli shay'in mau'izatan wa tafsiran li kulli shay'in. Akwai tafsirin komi kuma akwai wa'azzuka a cikin wannan Attaura. To wannan abun da ke ciki na littattafai a cikin tabut kin shine za su ɗauko su karanta saboda su samu natsuwa a zuciya ta tabbata har su ci wannan nasara a wuri yaƙi. Ta yadda Imam al-Qurtubi ya jona da wani hadisan da suka tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa a lokacinsa an samu wasu sahabban da suke karanta Alƙur'ani, shine aka cewa iza tuliyat alaihim ayatuhu zadatum imanan, ƙarin imanin da ake samu na zuciya ta natsu. To idan sun karanta waɗannan abubuwan da ke ciki baƙiya, to za su samu natsuwa ta zuciya. Sannan akwai wanda yake karanta Alƙur'ani, wani haske ya lulluɓe shi, ko da ya bar karantawa saboda dokin sana ta tashi yana hayaniya, sai wannan hasken ya jaye. Ya ga manzo Allah, manzo Allah ce ai mala'ikuna da an ma jima kana tsayi da kaga sun sauko, kana ganin ga kaga mala'ika, ai wannan mutumin da ya dace. To wannan abun yana tsoron doki ya take masa ɗansa yasa ya daina, waɗannan suka tafi. Yana nuna idan ana karanta ayoyi na Alƙur'ani zuciya tana natsuwa. Wai duk ana sa a nuna maka abu da ke cikin tabutikin wasu littattafai ne, wasu takardu ne na littattafan da aka baiwa Annabi Musa da Harun. Idan sun ɗauko sun karanta za su iya samun natsuwa ta yadda za su tabbata har su ci nasara a cikin wannan yaƙin da za su yi. Sannan kuma ba nan kaɗai ba, Allah ya ce tahmiluhul mala'ika, mala'iku ne za su zauwa ɗauke da wannan tabut. Aka ce wannan tabut kawai ana nan zazzamne, sai ya ce ku duba ga yanan tahe, sai ko ga tabut kin gashi nan gashi nan, sai aka aje shi a gaban wannan Talut kin da aka zaba a matsayin shugaba. To suna iya ta ƙarya ne, kuma Allah ya ce tahmiluhul mala'ika, ba yiwa dai su ga mala'ikun, amma dai ga tabut ke an aje a gaba gare sa. Kenan in suna so su ƙaryata su ce ba su raida ba, su suka sani, Allah dai ya tabbatar da cewa shine zai jagoranci wannan yaƙin da za a yi. Allah ya ce inna fi zalika, cikin wannan lamarin da ya abku gaba ɗaya, la'ayatan lakum, akwai abin lura gare ku, in kuntum mu'minin, idan kun kasance mu'minai. Ashe mu'minai su ne suke lura da ayoyin Allah har su ɗauki izina a kansu. Wannan ayoyin idan mun takaita za mu ɗauki abubuwa guda uku a cikinsu. Na farko, gakka kasance a kullum za ka ce a yi wani abu na addini, a tashi a yi, a tashi a yi, tana yiwuwa ya ka tashi ka koma baya. Annabi Dawud ba za a ji sunan shi ba ko ina sai inda za a cewa wa qatala Dawudu Jalut, in shi inda ya kashe nan na za a jin shi. To kai ma ya kasance inda za a gwagwarmaya nan na za a ganin sunanka, ba a wurin hayaniya ba. Abu na biyu da za mu ɗauka a cikin wannan gaba ta aya da ta gabata ta tsakiya, Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana cewa mulki shine yake baiwa wanda ya ga dama, wanda ya ga dama. Malamai suka ce ka bar ma cewa Allah yana ba da mulki ga wanda yake so, a'a, ga wanda ya ga dama. In ka ce da wanda yake so, duk wanda yake mulki sai ya ce ai Allah yana son shi na ya bashi wannan mulki. A'a, tana yiwa a baka mulki amma ba kai ake so ba, wanda ba a bakin nan ba ya yi soyuwa wurin Allah fiye da kai. Sai dai a ce Allah yana ba da mulki da wanda ya ga dama, saboda ganin damarsa na ya baka, kuma ganin damarsa ya baka wurin amshewa, sai aka ce ana amshewa da ƙarfi, saboda duk wanda aka ce sabka wani shahau da kyata ya sauka, wani sai an ture shi, wani sai an ta ba a so, wani sai an yi ja'in jakan dai ya sauka. Allah ya sauke. Sannan kuma a wani uku da za mu ɗauka, duk wani abu da kaga ya samu gare ka, kai ma Allah godiya, sai Allah ya ƙara maka. Sannan duk abun da ka yanke cewa Allah ka zaɓa mini mafi alheri, sai Allah ya zaɓa maka.
To ka reda da wannan zaɓin da Allah ya maka. Kenan yana da alaƙa da istihara. Allah ka zaɓa mini, menene ake cewa in za istihara? To kaji Malam Ibrahim ya ce mace mai tagari. To sai Allah ya ce, kace Allah ya zaɓa maka mace tagari, kai kuma kana nan kana son wata dama. To istihara ka ba ta yi ba. Sai mene ce ƙarya na kakai. Saboda ba a zancen istihara in kana da wani abu a zuciya, sai ya kasance babu komi, ko an kawo maka ga waccan, ga waccan, ga waccan, ga mai ilimi, ga mai kuɗi, ga ɗaya sarki. To kaga ga mai ilimi, ga ta harrace Qur'ani, wa kuma ɗayan miliyoniya ce, waga kuma ɗayan sarki ta. To wace za ka zaɓawa? Kai an ka ce da ya ɗauki guda. Malam Rabu, ko shi da za ya zaɓa ba da shi ba. To sai a ce zaɓi guda, sai a ce to wa za ka ɗauka? To wannan za ka istihara, ka ce Allah ya zaɓa mini mafi alheri a wajena. Amma in kai da za ka zaɓi, ni ka zaɓa? Duk babu wanda ya zaɓa. To shi kenan. Za mu ji zaɓi daga ba insha Allah. To wannan abun da zaka ba Allah zaɓi ya kasance kai baka da wani ra'ayi ga zuciya. Idan kana da shi to kaga babu wannan zance, kuma duk abun da Allah ya zaɓa maka, in ka ce dai ya zaɓa maka nagari, to wallahi shine nagari, zaɓi Allah shine zaɓi nagari. Wanda ba shi ba kuma ba nagari ne ba. Allah ya zaɓa mana abu nagari a rayuwarmu, Allah ya zaɓa mana nagari a rayuwarmu a cikin dukkan komi. Allah ya ba mu zaman lahiya a garinmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasanmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a gidajenmu. Allah ya sa mana albarka a garinmu, Allah ya sanya mana albarka a ƙasashenmu, Allah ya sanya mana albarka a kasuwancinmu, Allah ya sanya mana albarka a dukkan ayyukan da muke yi. Waɗanda suke cewa sa su addu'a, Allah ya biya musu buƙatunsu da namu gaba ɗaya. Duk abin da suke jin tsoro na shari, Allah ya tsare su da mu gabaki ɗaya. Masu wannan gida, Allah ya saka musu da alkhairi. Masu kula da ɗaukar ɗawainiyar wannan karatuka na sa duk abin da ya dace a sa gidan rediyo a yaɗa a yi kaza, duk wanda ya sa dala Allah ya lillimka masa ita limkin balinkin, Allah ya lillimka limkin balinkin, kuma Allah ya saka da alkhairi. Mu da ke zauwa saurare, Allah ya sanya mu albarka, Allah ya wadatar da mu da wadata ta gari. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sai sanarwa ta karatun gobe, Allah ya kai mu, na Adabul Mufrad ya koma a Darul Hadis. Insha Allah karatun gobe na Adabul Mufrad ya koma a Darul Hadis daidai lokacin da ake yi daga 8:40 zuwa 9:40. Kenan dai duk wanda ya je ga mu wanda bai ji ba cewa karatun Adabul Mufrad ya koma a Darul Hadis. Ai duk mun san Darul Hadis ko? Sabon masallaci. Ha? Eh, masallaci sabo da aka yi wanda yake Tsimitau. Ina ga dai duk mun san Darul Hadis gaba ɗaya. To karatun Adabul Mufrad ya koma can insha Allah. Kenan karatu a cikin wannan masallacin sai kuma ranar Litinin dan uwa Imam Malam Isa zai ci gaba da addu'a waddawa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.